A kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Muna gode al'ummar jihar Kano. Kamar yadda aka sani, ran 29 ga wannan wata shine rana ta ƙarshe ta aikin gwamnan jihar Kano wanda yake kan gado yanzu. Sannan kuma sabon gwamna zai shigo. To, kafin sabon gwamna ya shigo, akwai tsare-tsare da ake yi na miƙa mulki daga wannan gwamnati zuwa waccan gwamnati. Mun kafa kwamiti mai ƙarfi. Dama hakkin gwamnati mai barin gado ne, hakkin ya ɗori a kanta domin ta kafa kwamiti kuma ta shirya rahoto iri-iri daga ma'aikatu daban-daban, sannan a miƙa wannan rahoto ga gwamnati mai zuwa. Muhimmin yin wannan abin shine gwamnati mai zuwa ta karanta domin ta ga ina aka kwana, ina kuma za a ci gaba, da kuma wasu shawarwari wanda za su taimaka mata. Wannan shine kawai makasudu, amma ba magana ce wai ta binciken wannan ba ko ta binciken wannan. Wannan abu ne daban. Idan gwamnatin mai ci, sabon gwamnati ta zo, to wannan hakki ne a kanta ta ga ko za ta bincike abin da take so ta bincika, ko za ta ɗora akan abin da ake ciki. Wannan dama an saba da irin wannan. Amma gwamnati mai tafiya ta miƙa rahoto wanda zai yi amfani ga gwamnati mai ɗorewa. To, mun riga mun kafa kwamiti kwana 2 da ko kwana 3 da suka shige, mun riga mun miƙa wannan rahoto ga sabuwar gwamnati mai shigowa, suna nan suna nazari a kai. Sannan daga ƙarshe za mu zauna mu sa hannu mu miƙa wannan kundi, duk da dai mun riga mun ba su wannan kundi. To, abu kuma na ƙarshe shine rantsar da sabon gwamna. Wannan kuma rantsar da sabon gwamna ba sai lallai tsohon gwamna yana nan ba. Tsarin mulkin ƙasa ya nuna cewa Chief Joji na wannan jiha shi zai rantsar da sabon gwamna da mataimakinsa, ba wai sai lallai gwamna mai fita yana a wannan wuri ba. Saboda haka wannan al'amari, in Allah ya yarda, 29 ga wannan wata za mu miƙa wannan mulki, kuma za a rantsar da shi sabon gwamna da mataimakinsa. Kuma tsohon gwamna in ya sa hannu, ko ya tsaya ya basu, ko kuma ya wakilta sakataren gwamnati ya miƙa masu, duk dai yadda aka samu wato amincewa yadda za a gudanar da al'amarin, haka za a yi. Amma ni dai ina barin wannan kujera da farin ciki ƙwarai da gaske da gode Allah Subhanahu wa ta'ala, domin wannan gida sai in gama ni kamar wato wannan gida kamar ana aka haife ni, domin wajen shekara ta 20 da wani abu ina cikin wannan gida. Ko lokacin mulkin soja shekara ta 6 a wannan guri, sannan na zo na yi mataimakin gwamna na shekara 8, sannan na zo na yi kuma gwamna na shekara 8. To, alhamdulillahi, ai wannan lokaci ne ya kamata dama mu bar wasu kuma su zo su taka rawar gani, domin haka mulkin al'umma yake, dole wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Saboda haka za mu bar wannan aiki a cikin farin ciki sosai da sosai, a cikin farin ciki da kuma gode Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma gode al'ummar jihar Kano, sannan uwa uba da gode 'yan jarida wanda suke abokan aikinmu ne. To jama'a, assalamu alaikum.
Lallai Allah ya yi gaskiya. Mulki wani abu ne wanda ɗan adam yake jarabta, yake jarabtuwa da ƙaunarsa a cikin zuciyarsa. Mulki wani abu ne mai daɗi wanda a lokacin da kake kan karagar mulki, ko ƙuda ka nuna ka ce a kawar da shi, ba zai ƙara kwana ba. A lokacin da kake kan karagar mulki, mutane suna bin ka da tafi, suna bin ka da jiniya. Duk inda ka zo a zo ana tururuwan ganinka, a tabbatar da cewa wane ya san wane. Mulki wani abu ne wanda mutane suke kwaɗaituwa da shi. A lokacin da ɗan adam ya kwaɗaitu da son mulki kuma Allah ya taimake shi ya samu, daga wannan lokaci ji yake duk duniya babu kamar sa. Sai dai kash, laifin daɗi ƙarewa. Akwai jarabawa ta musamman da Allah ya ajiye wa mai mulki, wanda duk ranar da ya tashi rabuwa da wannan mulki zai ji tamkar rayuwarsa ce ta ƙare. Kasalarsa za ta ƙare, kwarjininsa za ya ƙare, kuzarinsa zai ƙare, dukkanin abin da yake tunƙaho da shi.
Wanda yake ba da umarni zai wayi gari cewa shi za a ba umarni. Shin wani irin rayuwa bayan mulki ake komawa yi? Wannan wata aya ce wanda ba za mu iya fassara ta ba, sai wanda suka taɓa yin mulki kuma suka miƙa mulki a wannan lokacin suke iya gane fassarar wannan aya. A wannan lokaci mun hango shugaban ƙasa a lokacin da yake bankwana da kujerarsa ta mulki, wanda ya mulke ta shekara 4 ya kuma ƙara shekara 4, shekara 8 wa'adin mulkinsa ya ƙare. A lokacin da yake nuna ma sabon shugaba wanda zai gaje shi gidan gwamnati, an gano shi ya yi abin al'ajabi wanda sai da kowa ya kusan zubar masa da hawaye sakamakon tausayin zai bar gidan gwamnati. Haka gwamnoni da dama a ƙasar Najeriya a lokacin da za su bar mulki, wasu sun yi jawabin bankwana cikin yanayi na tausayi, wanda idan ka kalle su sai ka tausaya musu, ka kuma tausaya wa rayuwarsu. Shin wani irin rayuwa za su yi bayan sun bar wannan wa'adi na mulki? An jiyo wasu da dama suna neman gafara, suna cewa a yafe musu daga dukkanin kurakuran da suka aikata a lokacin da suke kan karagar mulki. To, al'umma masu bibiyanmu, kamar yadda muka fara bayani akan mulki, a yayin da wani yake kuka zai rabu da mulki, su kuma wasu haka suke murna sun samu mulki. Za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati a inda ake mata fatan alkhairi. Gwamna ka shiga kana dariya, shugaban ƙasa ka shiga kana dariya, ɗan majalisa ka shiga kana dariya, wata rana ko da kuka ko da dariya haka za ka ɗauka ka miƙa wannan mulki zuwa ga waninka wanda ya gaje ka, kai kuma ka koma ka fuskanci abin da ka shuka wa talakawa. Idan mai kyau ka yi za ka gani, idan mara kyau ka yi shi ma za ka gani. Wannan hukunci kuma sai bayan gamawarka mulki a nan ne za ka fahimce shi. An yi taron rantsar da shugabanni a ƙasar Najeriya a yau, a inda aka samu dandazon al'umma da suka halarta. Dukkanin wasu jihohi da suka rantsar da nasu gwamnoni, wuri ya yi cikan kwari, inda magoya baya da masoya suka zo suna ihu na taya murna ga dukkanin gwamnatin da aka kafa sabuwa. Shin menene ƙalubalen da yake gaban wannan gwamnati da ta karɓi mulki? Ƙalubalen shi ne ta ya ina za ta fara, sannan ta ya za ta yi maintaining, ko kuma mu ce ta ya za ta yi tattalin wa'innan al'umma da suka yunƙuri suka zaɓe ta. Wannan kuma wani abu ne wanda za a zuba ido zuwa kwana 100 a ga ya abin zai kasance.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. We have just heard the handover speech from the representative of the former governor. We have noted all that was said. But one thing is that I am very surprised at the departure from the established democratic tradition. Under normal circumstances, the outgoing governor is supposed to be around, is supposed to hand over to the incoming governor by himself.